Ne da muka yi ta bayanin su. Wala amurannahum, kuma tabbas sai na umarce su, fala yughayyiruna khalqallah, tabbas sai sun yi yunkurin musanya halittan Allah, sai sun yi yunkurin canja halittar Ubangiji ta'ala. To shine canja halittar Allah kuma samfurin sa yana da yawa da Iblis ya mutane wahayi. Daga cikin su akwai abin da mata suke na ƙarin gashi, wanda ba ta da yawan gashi ta zo ta ƙaro gashi. Yanzu har saiwa gashin ake a kitse a kasuwa, kawai idan ta so sai ta sashi kamar yadda zaka sa hula, ba za a gane ba gashin ta ba ne ba, tana yawo da shi ana gani. To kaga wannan duk wanda ya ganta zai ɗauka halittar ta ne, ta canza halittar ta kenan daga asalin yadda take. Sannan kuma mayuka da ake amfani da su da sabulluka waɗanda suke canza fatar mutum zuwa ga fari wanda ake bleaching da su, duk wannan yana daga cikin wahayin shaitan, dan yana taghayyur khalqillah, wato canza halittar Allah. Sannan kuma wanda baya da wushiriya ya je a dan sassake hakoransa dan yayi wushiriya, ko wanda ba ta da abin nan wushiriya ta je a sassake hakoranta dan ta yi wushiriya, yana cikin taghayyur khalqillah. Wanda ba ta da gira mai kyau sai ta je ta rinka aske ta tana dan gyaggyara dan ta yi tsini kamar wata sabuwar tsayuwa, duk yana cikin taghayyur khalqillah. Duk wannan dai shine abin da Iblis ya faɗa da wani wanda ba shi ba. Eh, ban ji ba. Tsage na fuska yana cikin tagayyur khalqillah. Da ya ce wal amru annahum bal ghayrun khalqillah. Dan annabi ya ambace su cikin hadisi, ya ambaci alwasila wal mustawsila, mai ƙarin gashin da wanda take tace ai mata. Ya ambaci alwasima wal mustawsima. Alwasima ita ce mai tsage, wal mustawsima wanda za ta ce a zo ai mata ita kuma, da wadda sana'ar ta yi da wadda za ta bukaci ai mata. Su a jahiliya da mata ne suke yi. To amma alwashimu din su ba irin namu ba ne na yanzu. Alwashimu din su na da yadda suke yi, za a zo a yi abin nan ne, a zana hoton wani dabba ko kada ko kadangare ko tsuntsu ko wani kifi a jikin hannu. Idan aka abin nan ɗinsa kuma sai a tattaka wajen da allura, sai jini ya fito, kuma sai a sa lalle. Eh, to idan lallan da ya riga ɗauki wani lokaci, to kaga ya kame kenan kamar ta yi fenti jikinta. To wannan ado suke da shi, to shine wasima. To yanzu ma waɗanda suke wannan ya zama alwashimu kenan. Matakar sun yi hoton wani halitta dan su yi ado da shi, ko wani tsuntsu ko wani kadangare ko wani kado ko kifi, ya zama alwashimu kenan, ya zama tagayyur khalqillah. Amma asalin ƙunshi da mace za ta yi ba tare da wannan ba, wannan babu laifi. Amma wancan dai na cikin tagayyur khalqillah. To haka kuma tsago da mutum zai ko zube ko uku uku ko kalangu na Katsinawa ko menene, duk dai na cikin tagayyur khalqillah. Ya rage na waɗanda ake yi galibi a ƙasar Hausa za mu ga cewa iri biyu ne, ko wanda da wayan sai je a yi masa, ko wanda ake yi mutum yana yaro bai sani ba. Mutumin da aka masa yana yaro bai sani ba, kaga la tazuru wazratun wazra ukhra, shi ya samu kansa ne a halin an yi masa, ba shi ya ce a yi masa ba. Akwai wanda shi zai zo nemo wanda mai ce gadon gidanmu ne, ba ni ba a yi mun ba, an manta ba a yi mun ba, zo ka yi mun. Akwai wanda mace ma zai aure in tana da uku uku, shi ma sai ya uku uku. To kaga tun kafin ta zo gida ta sa an yi uku uku, in ta zo gida ai za a yi tsiya da ita kenan. To amma duk wanda aka yi wa yana yaro bai sani ba, wannan bai da laifi. Iyayenmu da suka yi da kafin su san hukunci su kuma ba su da laifi. Amma daga yau duk wanda ya ji hukunci to haramun ne a haifa masa ɗaya ce zai tsaga shi, ko ya ce masa bille ko a hagu ko a dama, ko ya ce zai masa uku uku, ko ya ce zai masa kalangu, ko ya masa zube, ko ya masa duk abin da zai masa, wannan haramun ne. Ko a fuska ko a wani ɓangare na jiki, dukkanin sa haramun ne, dan yana cikin tagayyur khalqillah. Kun fahimta da kyau? Eh, tsaga farmaki mutum su tsaga farmaki, wannan sakwatanci ne kan mun fahimta ba sosai. A shi ne ce duk kowane sashi na jiki kai. Eh, a to wannan ai mutum ya tuntuɓe ko gulando, wannan ai tabo ne ba da niyya ba ne, ko kunar wuta, ko karcewa, ko yankewa da reza, ko da wuka, ko da aska, ko da almakashi, wannan duk ba da niyya ba ne ba. Abinda ake magana mutum yayi abu da niyya. Ƙaho yana cikin abin da shari'a ta yi istisna'in sa. Ƙaho ya halatta ayi ƙaho, annabi yayi ƙaho, ya kuma izini ayi ƙaho, babu laifi. Dan wannan ba ado ne aka yi ba, an yi ne dan larura na fitar da abin nan. Amma malam sakiya mata jira kalkin Allah so kuce mun fada da yawa ne. Ku dai kun tambaye tsaga wai dan ku ji me zan ce. Eh, wato a daki taki dan a ji kukan gwazar mako. Idan aya duk inda ta zo sai an karanta ta fa. Kar ku ɗauka kawai akan wanda ka saba wa za ka karanta ayan Qur'ani, baka da adalci kenan. Ka tafi ko ta kan mahaifinka ko ta kan waye makwabci sama ko ina, wai za ku fa'adilu